An kori ma'aikata gaba ɗaya, wannan ba gaskiya ba ne. An dai dakatar da operations ne zuwa wani lokaci.
Wasu na zargin kamar kamfanin naku ya ɗibi abubuwa da yawa, misali akwai Azman University, a maimakon ku tsaya a sana'ar sufurin jirgin sama.
Batu da ake na cewar mun raba kafa da yawa shine ya janyo aka samu matsala a nan, ba haka ba ne. Shi kansa kamfanin Azman Air ai ya zo ya tarar da kamfanin Azman Oil and Gas, kuma ya tarar da na transport. Dan kana yin abu guda ɗaya ba bai hana ka yin wani abubuwan da yawa ba, ai faɗaɗawa ce. Sunana Injiniya Nuruddin Aliyu, Assistant General Manager na kamfanin Azman Air Services Limited.
Wani hali ake ciki dangane da maganar korar ma'aikatan kamfanin jirgi na Azman Air?
To, abin da yake faruwa, duk wanda yake bibiyar jigilar jiragen sama na cikin ƙasa ya san cewar tun wajen watan Afrilu ba ma zirga-zirga ta cikin ƙasa, abin da ake cewa domestic operation. Kasancewar jiragen da muke domestic operation da su, wasu suna wurin C check a can ƙasashen waje, wasu kuma muna kan tura su su haɗu da ragowar a gama gyara su. To, mun ci gaba, mun gama Hajj operation wancan satin da ya wuce. Yanzu shine kamfani ya ga cewar tunda an kasancewar an samu cunkoso a can wajen yin C check ɗin, sai ya tsaida operation ɗinsa na wani ɗan lokaci, bisa tsammanin cewa in aka gama operation, in aka gama gyaran jiragen, za a dawo a ci gaba da operation gadan-gadan.
To ko a ganin ku menene dalilin yaɗa wannan jita-jita?
Tun wai cewar an dakatar da an kori ma'aikata gaba ɗaya, wannan ba gaskiya ba ne. An dai dakatar da operations ne zuwa wani lokaci, wanda kuma muna sa ran insha Allahu.
Kun yi kusan watanni 2 ba kwa jigila a cikin Najeriya. Ina makomar aikin ma'aikatan ku kenan, kamar maganar albashinsu?
Kuma a wannan tsawon watannin da aka yi ba ma a domestic operation ɗin, alhamdulillahi ba a taɓa hana salary ba, ana biyan salary. Amma yanzu dai dole ta sa an tsaya ɗin a kasancewa wancan cunkoson da na faɗa a maintenance facility.
Yanzu yaushe jirgin Azman zai dawo jigilar fasinja, ko kun rufe kamfanin kenan?
Zuwa Oktoba komai zai kammala. Cunkoso da aka samu a can maintenance facility shine ya janyo ba mu iya dawo da jiragen ba, har ya kasance dukansu kuma suna buƙatar check, wanda shi kowa ya san a aviation abin da ake cewa safety shine akan gaba.
Wasu na zargin kamar kamfanin naku ya ɗibi abubuwa da yawa, misali akwai Azman University, a maimakon ku tsaya a sana'ar sufurin jirgin sama, me za ka ce kan wannan zargin?
Sannan batu da ake na cewar mun raba kafa da yawa shine ya janyo aka samu matsala a nan, ba haka ba ne. Shi kansa kamfanin Azman Air ai ya zo ya tarar da kamfanin Azman Oil and Gas, kuma ya tarar da na transport. Dan kana yin abu guda ɗaya ba bai hana ka yin wani abubuwan da yawa ba, ai faɗaɗawa ce. Wannan faɗaɗawa daban, abin na condition ɗin Azman Air daban. Insha Allah mutane za su gani lokacin yayi, za mu dawo da ƙarfinmu da ikon Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.